Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da ya fita daga sashin Amma, kai tsaye sashin shi ya wuce bayan ya rage kayan jikin shi. Ya kishingiɗa ya fara tariyo abin da ya faru a sashin Amma. Tun daga tura shin da Zinat ta yi, yadda ta ringa juyi da Amman shi cikin farin ciki, da kuma cewa da ta yi za ta koya mai hankali. Wani murmushi ne ya kuɓuce mai da iyakar shi gefen baki. Wannan ya sa shi sakin wani miskilin murmushi, a ran shi ya ce yaro bai san wuta ba. Don haka ya ƙudurci gyara mata zama. Saurin kau da wannan shirmen ya yi. Ya ɗauko system ɗin shi don duba wani aiki. Ga Zinat kuwa, tana fita ta nufi sashin Anty Murja, don ita dai baiwar Allah nan ta mata a rayuwa saboda gayunta. Kuma da aka yi sa'a, tun Anty Murja na korarta tana dizga ta har ta ƙyale ta saboda ta lura yarinyar akwai taste. Yau ma kamar kullum ta amsa gaisuwarta babu yabo ba fallasa, sannan ta tambayi karatu. Ta amsa da lafiya lau. Lubna ce ta shigo sashin da sallama, kusa da Anty Murja ta zauna tana nuna mata outfit ɗin da aka turo don ta taya ta zaɓa. Karab Zinat ta karɓe ta shiga dubawa. Inda a ƙarshe ta haɗa mata komai da ya dace kafin ta miƙa wa Anty Murja tana, "Anty, kalla, ai yayi ko?" "Wow!" Anty Murja ta faɗa kafin ta ce, "Yayi sosai. I'm impressed. Na gode, bari in je, a gajiye nake." Har ta kusa fita falon Anty Murja ta ce, "You are invited." Ɗan juyowa ta cikin wani salo ta ce, "To where?" "Just get ready by tonight at 8:30, amma ki sani ba ma African time saboda mai party na matuƙar girmama lokaci." "Okay" kawai ta ce ta fita. A hanya ta ji wasu ma'aikatan gidan suna gulmar shi kullum cikin sa baƙaƙen kaya yake. Yau ma sun san black suit zai sa, ga fuskar nan ita ma ba annuri ko kaɗan. Kamar wanda ake aiko wa saƙon mutuwa. Ba ta tsaya jin ƙarshen gulmar tasu ba ta yi gaba. Sai da ta kira waya ta gama sannan ta nufi sashin Amma, a falo ta zauna. Amma da fitowarta kenan ta ce, "Hajjaju, har kin yi sallah ne?" Gyaɗa mata kai tai sannan ta girgiza. Hakan ya sa Amma cewa, "To, zaman me kike yi a nan? Maza tashi ki wuce ki je ki yi sallah." Ba musu ta tashi ta yi hanyar ɗakinsu, kuma sai ta yi waje da gudu. Amma da ke binta da kallo ta sa salati haɗi da mata fatan shiriya. Ita kuwa odar da ta yi ne ya iso, hakan ya sa ta fita da ta je ta karɓo ta dawo. Sai ta ɓoye kayan sannan ta je ta yi sallah ta dawo ta zo ta zauna a falo. Dan ta ji Amma na ƙwala wa mai aikin ta kira da faɗin a zo a je a kai mata abu sashin shi. Amma duk sai noƙewa kowa yake. Amma ta ce, "Wai ba kwa ji ne ko in je da kaina ne? Na ga dai wanda kuke tsoron ba ma ya nan, yana masallaci." Taraf Zinat ta karɓi keys ɗin cikin nutsuwa da ta ƙirƙiro wa kanta yanzun ta ce, "Amma rabu da su, bari in je in kai miki in dawo. Anty Murja na jira na, za mu tafi wurin party." Ba don kar ta ji babu daɗi ba, da ba za ta ba ta ba saboda rawar kanta da ta sani kar ta je ta yi wani abun da zai ɓata mai rai, don ta san halin 'yan kayanta ba haƙuri ne da shi ba ko kaɗan. "Amma ɗan ara min wayarki in je da shi, ban san inda na sa nawa ba." Ba musu ta miƙa mata sannan ta ce, "Ki maza ki dawo don ana idar da sallar isha'i zai dawo gida. Ba na son fitina, kar ki mai ɓarna kuma na san halinki." "To Amma, ba zan yi ba, yanzun zan dawo." Daga haka ta fice tana murmushin nasara. Tana buɗe sashin shi ta shiga, wani ƙamshi mai daɗi ya doki hancinta, hakan ya sa ta lumshe ido. Ta sake baza hanci don shaƙar ni'imtacciyar ni'imar da ke cikin sashin. A hankali take bin lungu da saƙo na sashin tana santi komai ya yi mata. Da ma a ce nata ne, ta faɗa tana kwanciya a kan lafiyayyen gadon da ya ji lallausan zanin gado. Juyi ta dinga yi daga farkon gadon zuwa ƙarshensa. Ta yamutsa gadon nan tsaf, bata ankara ba sai da ta ji an kabbarar sallah. Ai da gudu ta sauko ta yi abin da ya kawo ta, bata damu da ɓata mai gado da ta yi ba sai ficewarta da ta kulle mai ƙofa. Ta koma gefe ta laɓe. Tun daga yanayin tafiyar shi, ta yarda cewa shi ɗin jajirtaccen namiji ne. Yana tafiya cike da izza kamar wani ingarman doki. Shagala da kallon salon shi ta yi bata ankara ba. Bata ankare ba ta ji ya rufe ƙofa garam. Text ɗin da ta rubuta tun ɗazun ta ƙara karantawa sannan ta tura. Kusan minti 5 sannan ta ga reply ɗin shi.
Kan cewa yadda kike so haka za a yi, Amma na. Sauri ta goge text ɗin da ta mai da reply ɗin da ya yi, sannan ta wuce ɗaki a tsanake ta shirya. Cikin wata doguwar riga ja mai touch ɗin baƙi-baƙi a jiki, ta yi kyau har ta gaji. Zulaihat sai kallon da take, sai da ta gama shiryawa tsaf sannan Zulaihat ta ce mata, "Other half, wai ina kike shirin zuwa ne?" "Party mana," ta ba ta amsa a taƙaice.
Amma kin san shigarki irin wannan taron is very risky gare mu ko? In ji wa? Ce miki aka yi zan je in ce musu ni ce Hassana ban mutu ba? Ba haka nake nufi ba. Then what? Kin ga, save your energy, ni ina jira na daga haka. Kin ga, save your energy, ni ana jira na. Daga haka ta ɗau mayafinta black ta yi gaba. Amma ta shigo ɗakin ta ga Zulaihat kwance tana karatu. Ta ce, "A'a, Alhuda kula, Alhuda huda karatu ake ne?" Murmushi kawai ta iya yi. Amma ta ce, "Ke ba za ki partyn yayan naku ba ne?" "A'a Amma. Na yi na yi Zinat ta haƙura ta ƙi ta tafi. Ta ƙi ta tafi. Ina tsoron kar wani da ya san mu ya ganta sanadin taron, amma ta ƙi." No, kar ki damu. Zan yi wa yayanku magana, zai kiyaye hakan insha Allah.
Na gode Amma, a dawo lafiya. Allah ya sa, ta amsa tana ɗaukar wayarta da ta gani kan madubi ta fice. Daga ita sai Nadiya suka shiga mota ta wuce da su. Akif ya shirya tsaf cikin suit ɗin a tunanin shi Amma ta bashi ya saka. Duk da yana ta mamaki don Amma bata taɓa shiga sabgar kayan shi ba. Iyaka dai ta ce wai kai kullum baka da kaya ne sai baƙi. Daga haka agogo ya kalla sai ya shiru ya fita da sauri. Guri ya yi guri, ana ta gudanar da abin da aka tara jama'a a domin sa, wato nishaɗi. Har wanda aka tara taron domin shi ya iso, tun da ya shigo sallama kawai ya yi. Duk wanda ya mai magana sai dai ya ɗaga mai hannu kawai. Anty Murja ta ƙaraso gurin. Ta rungume shi haɗi da bubbuga bayan shi, wurin da aka tanadar mai ta yi ƙoƙarin kai shi sai ya hango Amma. Hakan ya sa ya yi excusing kanshi ya nufi gurinta, sake gaida ta yi ta ce, "A'a ɗan Amma, yau kuma fararen kaya aka sa?" Kallon ta yana niyyar magana aka saki wani sauti haɗi da haska direction ɗin shigowa gurin, alamar cewa wani mai mahimmanci zai shigo gurin. Galala ya bi gurin da kallo don ya san shi kaɗai ake wa irin wannan tarbar. Cak tunanin shi ya tsaya ganin mai shigowa. Amma ko ta sa salati tana, "Oh ni Khadijatu. Yau na ga abin da ya girme ni, kai ka ga min yarinya za ta zo ta tona musu asiri. Akif, maza ka je kafin ta yi ɓaramɓarama. Ni wallahi sai na ga ma kamar a Wike take. Maza tashi ka je please dear." Ta faɗa tana shafa kanshi, da sauri ya nufi gurin. Ganin 'yan jarida na ƙoƙarin zagaye ta gashi sai faman uban ɗaukar hotonta ake, yana zuwa gurin. Babu wata wata ya kamo hannunta ya wa 'yan jarida sallama, ya ce su yi haƙuri, baƙuwar shi ce, zai gabatar musu da ita a lokacin da ya dace. Daga haka ya ja ta suka yi gaba. Ai ko aka yi ta ɗaukar su hotuna, suna fara tafiya ta fara faɗin, "My name is Zinat, or you can call me Dr. Zinat." Juyowa ya zuba mata idanun shi da ke nuna tsananin ɓacin rai, sai ta yi saurin ɗora hannu a baki ta ce, "Oh sorry." Kusa da Amma ya kauta ya zaunar da ita, suna haɗa ido da Amma ta sunkuyar da kai ta kashe mata ido ɗaya. Amma ta fara tunanin anya yarinyar nan kuwa ba wani abu ta sha ba? Ko ko dai iya shege ne? Akif ya juya zai tafi, Zinat ta kamo hannun shi, yana juyowa ta yi sauri ta saki ta ce, "Angry bird," sai ta saki wani killer smile. "Amma bari in je da yarinyar nan don ina jin wani abu ta sha." "To son, a bi a hankali don ban san ta da ɗabi'ar ba gaskiya." Suna fara tafiya ta juyo ta yi wa Amma bye bye ta kashe mata ido ɗaya, da yake ta baya za su fita, don baya son hankalin mutane ya dawo kansu. Sai da ya sa ta a mota suka fara tafiya, ya sa aka tsaya. Ya karɓi ruwan sanyi mai ƙanƙara-ƙanƙara, yana buɗe motar ya saita fuskarta ya watsa mata. Ai kuwa ta saki wani ihu da ba za ta saki wani ihu don a bazata ta ji saukar ruwar. Fahimtar abin da ya mata ya sa ta zaburowa ta yo kan shi. Ya yi sauri ya kauce, ta sake yowa kan shi sai ya daka mata tsawa. Sulalewa ta yi za ta zube ƙasa, ya taro ta ya sa ta a mota sannan shi ma ya shiga. Direba ya ja su sai gida, suna zuwa suka tadda Amma ta dawo. Don tun bayan da ta mata bye bye ta gane lafiya lau take, babu abin da ta sha. Sai iya shege irin nata shine ta taho a hanya take ƙara tuntuɓar Nadiya.
Ta ce mata ai babu abin da Sister Zinat ke sha, akwai sanda ta taɓa yin haka a gida wai saboda Papi na fushi da ita. Ai kuwa ya mata faɗa sosai kamar zai zane ta, sannan ya haƙura da ya ga tana ta kuka wai ba za ta sake ba. Ya isa haka, na san me zan yi. Suna shiga ta ce wa Nadiya ta je ta kwanta ɗakin su Zinat. Ɗakin su Zinat ta nufa bayan ta yi wa Amma sai da safe. Ita kuwa Amma a falon ta zauna har suka shigo. Akif ya dangwarar da Zinat a kan kujera. Ya juya da nufin ɗauko ruwa a firij, Amma ta ga Zinat na ƙyalla ido. Yana ɗauko ruwan ta ce, "Son," ya ce, "Na'am." "Kawo, je ka abinka kawai." Fuskar shi da damuwa ya miƙa mata ya ce, "Wai dama yaran shaye-shaye suke ne?" "Ko ɗaya, ni ban taɓa ganin su a halin maye ba. In ma mayen ne to Zinat ce ta koya a makaranta, don na san Zulaihat ba za ta yi ba. Amma in ko a garin nan ta koya to ba zan yafe wa kaina ba, tunda su ɗin amana suke a gurinmu. So yanzun dai ka je, zuwa safiya ka yi tunanin hukuncin da ya dace ka ɗauka." "To Amma, mu tashi lafiya." Har ya nufi hanyar fita sai ya yi tunanin to in wannan ya san me take yi, ita Zulaihat wa ma ya san ko ba ta gidan. Ɗakin su ya buɗe a hankali yana kallo Nadiya kaɗai ce kwance a kan gadon. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji, hakan ya sa shi saurin jan ƙofar kamar ya rufe, sai dai yana iya hango cikin ɗakin. Wanka ta fito daga ita sai towel, tana tafiya cikin nutsuwa. Sauri ya ƙarasa rufe ƙofar yana furta a'uzubillahi a cikin ranshi. Ita ko Zulaihat ƙarar datse ƙofar ta ji, hakan ya sa ta tuna ashe fa bata saka key ba. Saurin ƙarasawa gun ƙofar ta ta sa key kafin ta shirya. Akif na wucewa Amma ta haɗe fuska ta ce, "Sai ki tashi ai ya wuce." Buɗe ido ta yi a hankali ta gama ƙarewa falon kallo, still tana kwance sama. Ta ce, "Amma kika sani ko ya dawo ya yi mantuwa gidanku ya manta? Ai ni kin bani mamaki Zinat, wai da hankalinki da wayonki ki rasa abin da za ki yi sai shaye-shaye." "No Amma, wallahi babu abin da na sha, kawai dai na zo shigowa gurin party ne sai na ji wata tana faɗa wa ƙawayenta yadda ta shirya don ɓata mishi suna, kuma ga dukkan alama akwai sa hannun wani na jikin shi. Don ita yarinyar tare suka yi karatu da shi a yadda na ji tana faɗa, shi ne fa na yi amfani da game ɗinta na yi wannan wasan. Ina kallo ta fita ranta a ɓace bayan ya zo ya kamo ni. Kuma ma Amma fa 'yan jaridar nan da kika gani ni kusan duk su suka 'yan jaridar da kika gani kusan duk su suka turo su suka kuma shirya musu abin da za su tambaya. Ya isa haka. Suda mai bakin magana, ki bari ki yi bayani dalla-dalla ko a fahimta, amma ki yi ta magana rara-rara ko numfashi ba kya ja. Tura baki ta sannan ta buga ƙafa irin na sangarta ɗin nan, Amma ta ce, "To na ji. Na ji. Da baki kira ni kin faɗa min ba saboda in san abin yi. Amma fa lokaci ya ƙure, sannan ina jin su na ji ta yi maganar a tare ta yanzun za ta shigo. Nan take na bi gangar na shige a madadinta. To ya yi, kin kyauta, shi yanzu ya za ki yi da shi da yake tunanin kina shaye-shaye? Amma don Allah zan yi amfani da hakan gurin kawo canji a rayuwar shi, amma sai kin taimaka min please. Ammanmu ta faɗa tana haɗa hannuwa da sunan roƙo. Wane irin canji? Me za ki canza? Kin ga Zinat, ina raba ki wasa da wuta. Amma ko ma dai meye ai da sanin ki za a ringa yi. Kuma dai na ga farin ciki kawai nake so in kawo a rayuwarsa. Da aka ce ya rasa ba wani abu ba, amma in kin ce in bar shi sai in ƙyale. Hakan ya nuna baki ɗauke ni a ƴa ba ne. Baki ɗauke ni a ƴa ba ne. Kuma ƙanwa gare shi. To ya isa, na ji, iya magana mai bakin zance. Allah ya ba da sa'a. In dai Akif ne ga ki ga shi. In biki gyara shi ba shi ya gyara ki ai a mahuta. Ai zuwa ta yi ta ɗane Amma tana "Thank you, thank you so very much Amma, shi yasa nake son ki sosai. Yanzu saura abu ɗaya. Dan Allah da safe in ya zo gaishe ki, ki mai nasiha ki kuma nuna mai faɗa ba zai sa in daina shaye-shaye ba in ma ina yi. A'a, ina buƙatar mai jana a jiki ne ya nuna min ina yin ba daidai ba." Shiru Amma ta yi a ranta tana nazarin anya Zainab ba son Akif take ba. Amma me ya faru kuma na ji ina ta magana kin yi shiru? Babu, kar ki damu, je ki ɗaki.
Amma ina so ki sa wa ranki komai na rayuwa akwai samu akwai rashi. What I mean is you can win and you can also lose. Kin fahimce ni? Yes Amma, na fahimta, ba ki da damuwa. Daga haka ta yi mata sallama ta nufi ɗaki, da sallama ta shiga kamar yadda ta yi tsammani. Zulaihat ta yi barci. Wanka ta shiga ta yi ta sa kaya, sannan ta nufi gado tana murmushin mugunta. Wani irin faɗawa saman gado ta yi, hakan ya sa Zulaihat saurin tashi tana mutsutsuke ido ta ce, "Zinat, my name. Why? What?" Ta juya za ta koma, hawa kanta Zinat ta tana mata cakulkuli, nan suka yi ta wuntsula-wuntsula suna dariya. Kafin su kwanta kowa ya gaji. Wai ke yaushe za ki girma? Stop asking me that stupid question. Shekarar ki 17 kin ƙi daina abin yarinta? Wait malama, ba mu cika 17 ba. I know, but Islamically mun cika. Muna 18. Please, I'm on the way to 17. To na ji. Yanzun dai me yasa kika tashe ni? Good girl, ki san me ya faru sai kin faɗa. Nan ta mata narrating abin da ya faru kaf har yadda suka yi da Amma, salati kawai Zulaihat ke yi. Har ta gama kafin ta yi ƙasa da murya ta fara yi mata nasiha, sai da ta yi nisa ta juya ta ga ita kaɗai take abinta. Zinat tuni ta yi barci ma abinta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.